Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.
Nawa daga cikinku ne suka san cewa yana da matuƙar amfani ƙwarai mu yi ƙoƙarin mu kasance da farin zuciya da bege yadda za mu iya yi a rayuwa? Wasu mutane a ƙashin gaskiya za mu iya magance duka matsalolinmu da yawa idan a maimakon kasancewa da baƙin ciki muna da farin ciki da bege. Allah mai kyakkyawan fata ne, babu wani abin da ke mummuna a gare shi ko kaɗan. Don haka ina son ƙarfafa ku cewa mu koyi faɗan abubuwa masu kyau game da kanmu, abubuwa masu kyau game da iyalinmu, abubuwa masu kyau game da abin da ya shafi nan gaba. Mu kuma yi dukan ƙoƙarinmu yi ƙoƙari cikin Ruhu Mai Tsarki domin samun wannan rayuwar. Na ji wani labari da nake tsammani yana da kyau. Akwai wata mata da take, matan tana da kyakkyawar fata, sai sa'an da gashinta ya fara zubewa, sai wani safe da ta farka kawai sauran gashi uku ne rage a kanta. Da kyakkyawar fata da kuma son kada ta tada hankalinta ta ce, to, ina jin kamar yau zan yi kitso a kaina. Sai ta yi kitson. Da ta tashi washe gari ta tara cewa sauran gashi ƙwaya biyu ne kawai rage a kanta. Sai ta ce, to, ina jin yau zan ɗaura gashi na duka zuwa baya. Don haka sai ta ɗaura gashin zuwa baya. Washe gari wannan matar ta tashi ta farka saura gashi guda ɗaya ne kawai a kanta. Sai ta ce, to, na sa abin da zan yi yau, zan zuba gashi na ya kwanta bayan kaina. Washe gari ta tashi ba ta da gashi ko ɗaya a kanta. Sai ta ce, to, na gode wa Allah yau domin yanzu ba sai na gyara gashi na ba. Ban san ko zan iya kasancewa da irin wannan begen ba, amma bare in gwada. To ina so in maka magana yau game da abin da ke faruwa sa'ad da abubuwa marasa kyau suka faru da mutanen kirki. Kun gane, kawai domin kasancewarka Krista baya ƙare ka daga matsaloli ba, ko ba haka ba? A gaskiya ma wasu lokutan yana kamar kafi saura samun matsala. Kuma ya kamata mu gane cewa magabcinmu baya jin daɗin cewa an cece mu, baya jin daɗi kana ƙaunar Allah, sa'annan kuma baya son cewa kana fahimtar wannan, baya son kowane irin ci gaba da ka samu, kowane irin ci gaba kawai. A sujada na ɗazu sa'ad da nake karanta daga Markus Sura 4 cewa da zarar mai shukin nan ya shuka iri a cikin zuciyarmu, Shaitan yakan zo nan take domin ya rusa abin da aka shuka a zukatanmu. Sai na ce ina so in magana akan wannan domin ina tunani yana da muhimmanci. Markus Sura 4 ina tsammani aya 27 ne ya faɗi wannan. Mudu na tunani da nazari da aka auna na gaskiyar da muke ji da shi za a auna mana hankali da sanin har ma a ƙara. Bari mu sake faɗa. Mudu na tunani da nazari da ka auna na gaskiyar da muke ji da shi za a auna maka hankali. Wannan kalma ne kuma yake nufin iko da sani, da shi za a auna maka. To sai ina tunanin kawai bari in yi tambaya. Wane irin lokaci muke ba wa nazari da tunani da watakila yin bincike mai ɗan zurfi akan abin da ka ji sa'an da ka zo majami'ar ranar Lahadi? Na san wasu ku idan za su faɗi gaskiya za su ce, ba na sake tunani a kai kuma ba. Mutane da yawa za su je majami'a ranar Lahadi kuma awowi 3 bayan wancan ba za su iya ma tuna me aka yi wa'azi a kai ba. Kuma yadda za ka more abu shine ka ƙara ɗan yi tunani a kan shi, kuma musamman ina tsammani ka aiwatar da shi a rayuwarka. Ko in ce, Idan na gama yau, zan so ka yi tunani kaɗan a kai da ranan nan, mai yiwuwa ka tattauna da wani idan za ka iya. To ta ya nake kasancewa sa'ad da nake da matsala? Ta ya nake kasancewa sa'ad da jaraba, gwaji da tsanani ya same ni ko'ina? Ina da natsuwa ne? Ina ci gaba da yi wa wasu mutane albarka kuwa? Kun gane, na gaskanta cewa za mu girma mu kai inda idan muna da matsala, halayenmu ba za su canja ba sam, kamar ma ba mu da damuwa. Yanzu wannan baya nufin cewa ba ka jin zafi ba. Amma akwai buƙatar mu san cewa duk lokacin da muke yin abin da ya dace, sa'an da kana cikin jin zafi, sa'an da kana yi wa mutane alheri, sa'an da kana cikin jin zafi, kai da kanka a lokacin ne kake girma a cikin ruhaniya. Sa'an da komai yana tafiya daidai kuma kana jin daɗi, ana kuma amsa maka addu'o'inka, kuma abubuwa masu girma da yawa suna faruwa da kai. Hakan tana da kyau, muna jin daɗin wannan, amma ba ka yin girma a cikin ruhaniya a irin waɗannan lokutan. Kana jin daɗin girman da tun da kake da shi ne, wanda ka samu a lokacin wahala. Nawa a cikin ku suka yarda girma a cikin ruhaniya da kuke yi yawancin sun zo ne a rayuwarka lokacin da kake da ƙalubalai da matsaloli, kuma kana aiwatar da maganar Allah da ka sani? Wannan shine daidai abin da Allah ya ce mana mu dinga ba da godiya a cikin dukkan abu. Bari mu ɗan zurfafa ta kaɗan. A Afisawa Sura 5 aya 20 ya ce, a cikin dukan abu mu zama masu ba da godiya. Yanzu wani ma na da ɗan wuya kaɗan. Na gode maka Allah saboda wannan damuwar. Wannan abin dariya ne ma mutum ya faɗi hakan. Amma idan mun san lallai abin da wahala ke iya haifarwa mana, to za mu ta wurin ba da gaskiya, ba ta yadda muke ji ba, amma ta wurin ban gaskiya za mu yi wa Allah godiya. Allah, idan za ka bar ni in fuskanci wannan, na san kana da kirki, na san kana ƙaunata, kuma wani abu alheri zai fito daga wannan, kuma zan kasance da ƙarfi, kuma zan gaya muku abu ɗaya da za ku samu idan ka bi ta cikin wani yanayi wanda ya fi abin da kake tsammani daraja, kuma wannan shine ƙwarewa. Ƙwarewa. Kun gane, ba ku yi abin da nake yi ba tare da Shaitan ya kai maku hari ba. Zan iya tsayawa a nan in lissafta maku abubuwan da za su iya kewaye wannan majami'ar na abubuwa daban-daban da suka faru da ni da al'amura daban-daban da suka taso mani a tsawon shekaru 45 ɗin nan, kuma musamman daga fari mai yiwuwa kamar shekaru 20 na farko, ina tunanin idan Shaitan mai taurin kan nan ya gano cewa ba za ka karaya ko ja da baya ba, to wataƙila ya je ya dami wani daban. Amma har yanzu muna da al'amuran da ke tasowa mana kullum a kowane rana. Amma kun gane, ba na ma ƙara kula da su kuma ba. Kamar dai ina zaton ba na sa hankali a kansu kuma ba, ko kuma na gane cewa wannan ai ɓangare ne na rayuwa kurum. Wannan ita ce abin da za ka kasance da shi kawai. Ka ci gaba da yin tafiyarka. Da safe na tashi ƙarfe 4 domin in fara yin nazari. Kuma fitilu guda biyu ne kawai a ɗakin, su ne kawai hasken da ke akwai. Don haka ina zaune kusa da ɗayan fitilar, sai fitilar ta fara jijjiga tana kunnuwa da mutuwa. Don haka sai ina yin abin da mun saba yi, na jijjiga fitilar. Na buga ƙwan fitilar, amma sai na yi tunanin, "Oh, kada ki mutu. Kada ki ce mani za ki mutu." To lallai kam fitilar ta mutu. Don haka yanzu na tuna wani lokaci sa'ad da ba ni da wancan ƙwarewar, da wancan sai da zai ɓata mani rai. Gani na, ya Allah, ina ƙoƙarin binciken maganarka, ina shirin zuwa sujada. Haba mana, kun san yadda muke. Me yasa wannan zai faru yanzu?
Ko wani ya fahimci cewa matsala baya zuwa a lokacin da muke so? Yawan lokuta a lokacin da ba mu so ne, kullum ba a lokacin da ya dace ba ne. Don haka, sai na tashi cikin natsuwa, na je ga wani fitilar, na cire globe ɗin daga wancan fitilar. Na saka sabon globe a fitila na, sa'annan komai ya tafi daidai. Kun gane, yana da kyau idan mutum zai iya natsuwa a kan abubuwan da suka faru da ba za mu iya yin wani abu a kai ba. Ban san ko ku nawa ne kuke cikin matsala a yanzu haka ba da ba za ku iya yin komai a kai ba. Sai Allah kaɗai zai iya yin wani abu a kai. Kuma ba ka son ya daɗe, kuma muna fatan kada ya daɗe, kuma Allah ne yake iya magance wannan. Kuma ban san me yasa wani lokaci muka shiga wata matsala sai mu sami mafita nan take. Idan mun yi addu'a kuma mun samu amsar addu'ar nan take, amma akwai waɗansu lokutan kuma idan suka jima, suka jima, suka kuma jima, kuma yana kamar abu ɗaya ne bayan ɗaya bayan ɗaya, kuma baya da wani amfani a ɓata rai, saboda ɓata rai a kai yana ƙara munana shi ne kawai. Don haka na fuskanci abubuwa da yawa a rayuwata, kamar yadda yawancinku suka fuskanta. Mahaifina ya yi lalata da ni sa'ad da nake girma, kuma kun sani ko yaushe ka fuskanci wani abu da ba shi da kyau, akwai matakin da ya kamata ka ɗauka. Zan sha ƙarfin wannan matsalar ko matsalar za ta fi ƙarfina? Zan kasance da baƙin ciki ne ko zan bari ya sa in kasance da farin ciki? Kuma ɗaya daga cikin dalilan da ya sa na zaɓi wannan kan maganan yau shine saboda muna saka abubuwa a Instagram kowane rana a ƙofofin sada zumunta, kuma suna nan kamar minti 1 ne kawai. Amma zan iya faɗa mutane nawa ne suke kallon waɗannan daban-daban. Kuma bana kallon yawansu domin kawai in ji daɗi game da kaina ko in ji ba daɗi game da kaina, ko da ya yawan waɗanda suka kalla ya kasance. Amma ina yin shi ne saboda yana taimaka mani in san lallai menene mutane suka fi buƙata. Kun gane, yana kamar na saka ɗaya a can wani rana kuma akan hujjoji ne. Sai muka samu mutane 427,000 da suka kalla. To, ina tsammani zan yi wasu koyarwa akan hujjoji. A gaskiya ma ina tsammani zan maida shi ya zama ɗaukacin jerin koyaswa kawai. Don haka wannan ta nuna mani cewa mutane da yawa suna ba da hujja akan abubuwan da ya kamata da suna fuskantar su. Amma wannan wanda yana ya yi zafi, ina nufin cewa aƙalla a gare mu mutane kamar 250,000 kowane rana suna kallon su, kuma wannan ya kai kusan 500,000, kuma shine abin yi. Guda uku a lokacin da matsala kana da zaɓuɓɓuka guda uku. Kuma ina zaton akwai mutane da yawa wanda suke da matsala saboda lallai suna kallo, don haka wasunku suna da damuwa, kuma ina tunanin mai yiwuwa zan yi maku magana akan waɗannan zaɓuɓɓukan da muke da shi a yau. Don haka sa'ad da kana da damuwa, za ka iya fidda zuciya. Za ka iya cewa kawai, shi kenan, za ka iya barin damuwar ya hallaka ka, za mu iya barin damuwar ta hallaka bangaskiyarmu. Kuma kusa yadda muke a lokacin da abubuwa sun faru da farko, musamman idan yana da zafi ƙwarai, sai muna furci, ba zan iya yi ba, ba zan iya jimre wannan ba. Na faɗa ɗazu yau cewa lokacin da Allah ya kira Irmiya, Irmiya ya ce ba ni ne na dace ba. Abin sha'awa ne yadda muke tunani cewa Allah bai zaɓi wanda ya dace ya yi aikin ba. Lallai kuwa ba ka so in yi wannan. Bayan da iyayena sun ci zarafina, to mamata bata ci zarafina ba, babana ne ya yi, amma mamata ta sani game da shi, sai dai tana cike da matuƙar tsoro da kasawa ta yi wani abu a kai. Amma a yayin da suka tsufa suka kasa kula da kansu da kyau, ina nufin suna tafiya suna ɗingishi amma ba su iya kulawa da kansu sosai ba.
Wani safe ɗaya ina yin addu'a sai Allah ya fara saka mani a zuciyata cewa yana so in kawo iyayena zuwa St. Louis, inda nake zama suna zaune kusan nisan mil 300 daga inda muke, in kuma kula da su har sai sun mutu. To sai da na la'anci wannan, ina tsammani shetan ne. Na ce, a Allah, baka samu macen da ta dace ba. Na zama kamar Irimiya, wannan ba zai yiwu ba. Amma lallai Allah bai fasa ba kuma ni ce. Sai muka yi biyayya ga Allah muka yi hakan, sai ya zama asalin abin da ya jawo mahaifina ga wurin tuba da kuma samun ceto kafin ya mutu. Kun san wasu lokutan idan Allah ya ce muku ka yi wani abu mai wuya, to domin wani daban ne. Kuma wani lokaci idan ka fuskanci wani abu mai wuya, to asalin dalilin shine domin wani ya gan yadda ka shawo kan abin. Amin. A Luka Sura 6, Yesu ya ce, Ina amfanin ƙaunar waɗanda suke ƙaunar ku kawai, ko marasa ban gaskiya haka suke yi. Menene kuma amfanin ba da bashi kaɗai ga waɗanda za su iya biyan ku, ko marasa ban gaskiya haka suke yi? Saboda haka, na amfanin muna da murna da fatan kirki sa'ad da dukan al'amura suna tafiya daidai. Kuma ina nufin mai zunubi zai iya yin wannan. Amma abin da ya kamata ya bambanta game da mu shine ta wurin amincewa da Allah. Lokacin da muke da matsala, mu kasance da gaskiya, mu yi girma, mu kai matsayin da ba za ka iya wani bambanci a gare mu ba sa'ad da muna da damuwa ko ba mu da shi. Ana kiran shi natsuwa. Kuma wannan abu ne da dukanmu muna buƙatar mu yi addu'a domin shi. Ba ka yi ta sama da ƙasa, sama da ƙasa da matsalolinka ba, amma al'amuranka su yi ta yin abin da suke so, mu kuma mu kasance a natse. Babu abin da yake ɗaga wa shetan hankali fiye da ka ƙaunaci mutane lokacin da ka fuskanci matsaloli ta kowace fuska. Kuma ƙwarewa yana da matuƙar amfani. Kun san ɗaya daga cikin abubuwa lokacin da ka je neman aiki, ɗaya daga cikin abubuwa na farko da za a tambaye ka shine kana da wani ƙwarewa ne? Kowa zai so ya ɗauki wanda yana da ƙwarewa fiye da wanda za a je a soma horas da shi daga farko kafin ya koya aikin. Amma hanya ɗaya tak da za ka samu ƙwarewa shine ta fuskantar abubuwa. Babu wanda zai maka addu'a ka ƙware. Littafi mai tsarki ma ya ce game da Yesu a Ibraniyawa Sura 5 cewa ko da yake shi ɗa ne, amma ya koyi musamman yin biyayya ta wurin abubuwan da ya ɗanɗana. Wannan kuwa ya ba shi daman zama shugaban bangaskiya da mai cetonmu. Don haka dai, waɗansu daga cikin abubuwa masu wahala da Yesu ya fuskanta sun taimaka ga shirya shi ga kiran da ke bisa rayuwarsa. Kuma ina gaya muku cewa abubuwan da kuke ɗanɗanawa yanzu haka da nufin za su shirya ku ne saboda wani abun da Allah zai yi amfani da ku domin shi. Kuma baka san abin da Allah yake so ya yi da kai ba. Wayyo ni, ina gyara gadon kwanciya ta sada Allah ya kira ni in yi wa'azi. Ba ni tsammani zan samu kira na zuwa wa'azi ina gyaran shimfiɗan gadona. Ina kamar shekaru 36. Ina gyara shimfiɗar gadona kawai. Ina sauraron kaset na wa'azi na farko da na taɓa ji a lokacin. Wani saƙo ne da ake kira Ka Ketare Zuwa Wancan Ɓangaren. Sai wannan marmarin ya cika ni in yi wa'azi. Sai na ji kamar Allah ya ce, za ki koyar da magana na, ki kuma tafi dukan faɗin duniya ki koyar da magana na. Kuma wacce ya zama mani wani abun ban dariya da na taɓa ji, saboda ni ce mutumiya na ƙarshe a fuskar wannan duniya da za ka taɓa yin tsammani zai yi wani abu kamar haka. Ina nufin ina da matsaloli da yawa, ba za ku yarda da matsaloli nawa nake da su ba. Na kasance abin shirme.
Don haka duba, ɓangare na aikin Allah shine, ko da ya yadda kake a yanzu haka, za ka iya dubi wani kamar ni wanda ya yi nasara, ka ce, ka san me, idan za ta iya yin wannan, to ni ma zan iya yi. Amin. Saboda haka ƙwarewa yana da mahimmanci ƙwarai da gaske, kuma idan baka samu wani abu daga cikin gwaje-gwajenka ba illa ƙwarewa kaɗai. Duba, na san yadda zan yi da ƙwan fitilar wuta da ya mutu yanzu a matsananciyar lokaci, saboda wancan ba lokaci na farko da ya faru ba. Kuma akwai lokutan da lallai zan ɓata rai sosai game da wannan, in ɓata yini na. Wataƙila ma an samu wani dalilin da zan yi fushi da Dave saboda ƙwan fitila na ya mutu. Kusa sada abubuwa sun faru da mu, idan ba mu so muna da yiwuwar mu ɗora su akan wasu mutane. Kun taɓa lura da hakan? Kuma a Yakubu Sura 1 ya faɗi wani abun da ba kowannenmu da yake so. Ya ce mu zama da murna. Wannan nasi ce dai, mu zama da murna sa'ad da muka sami kanmu a cikin gwaje-gwaje daban-daban, da sanin cewa gwajin bangaskiyarku tana kawo jimri. Fasara mai ƙarin haske ya ce takan haifar da haƙuri. To zan gaya maku, ya haifar da abubuwa da yawa a cikina kafin ma mu kai ga batu haƙuri. Kai, duba, kai ruhu, rai da jiki ne, kuma ruhu ne ɓangare mai zurfi naka. A lokacin da Ruhu Mai Tsarki ya zo ya zauna a cikinka, sa'an da ama ya haihuwarka, Ruhu Mai Tsarki kan zo ya zauna a cikinka. Iri na Allah, mani nan na Allahntaka. Fasara mai ƙarin haske ce zai zo ya zauna a cikinka. Don haka, idan za ka dube shi ta wannan hanyar, yana kamar za ka kasance da kowane iri na abin da Allah yake a shuke a cikinka. Amma kun san iri sai ya girma. An zuba masu ruwa, an kuma lura da su, sai an kula da su. Kuma abin da Allah yana yi shi ne yana ɗaukan wannan irin, ba da jimawa ba sai su fito daga cikin ruhunka su shiga ranka, kuma ranka shine tunaninka, yardarka da yanayin jinka. Don haka kai a gaskiya za ka fara tunani ta hanya daban. Za ka fara magana ta hanya daban. Za ka fara magana ta hanya daban. Wayyo! Don haka, me yasa za mu yi murna a cikin gwaje-gwaje? Domin zai kawo alheri daga ƙarshe kuma kai. Yanzu na san yana da wuyan yi sa'an da muke fuskantar gwaje-gwajen, amma bayan kayi na ɗan lokaci, a ƙarshe za ka koyi yadda ya dace ka yi sa'ad da kana cikin matsala da yadda bai dace ka yi ba, saboda zan iya gaya maka duk yadda ka tada hankalinka ba zai sa matsalar ta kau ba. Idan kuma ka ji fushi da ɓacin rai, ka ɓata rai saboda kana cikin damuwa, wannan ma ba za ta taimake ka ba. Don haka muna bukatan mu sani cewa waɗannan abubuwan da muke fuskanta suna da manufa. Mai yiwuwa ba za mu san menene manufar take ba, amma ba wani abu ba ne illa mu samu ƙwarewa ya cancanta. Amin.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.